Hukumar Samar da Daidaito da Kare Haƙƙoƙin Mata ta Jihar Filato, wato PLASDEC, ta bayyana damuwarta kan yadda wasu 'yan mata, ciki har da ɗaliban manyan makarantu, ke sayar da ƙwayoyin haihuwarsu domin samun kuɗi. Jaridar Daily Trust ta ruwaito shugabar sashen yaɗa labarai ta hukumar, Nene Dong ce ta bayyana hakan yayin wata tattaunawa a shirin Hausa na Mu Tattauna da ake gabatarwa a gidan rediyon Unity FM da ke Jos. A cewarta, binciken da hukumar ta gudanar ya gano wani asibitin haihuwa da ke karɓar ƙwayoyin haihuwa daga mata, inda ta bayyana lamarin a matsayin cin zarafi da kuma wani nau'i na cin zarafin mata da ya danganci jinsi. Dong ta ce masu neman haihuwa na biyan maƙudan kuɗaɗe a irin waɗannan cibiyoyi, yayin da wasu 'yan mata ke sayar da ƙwayoyin haihuwarsu domin sayen wayoyi masu tsada ko kuma ɗaukar nauyin kansu. Ta bayyana cewa waɗanda suka sayar da ƙwayoyin haihuwar kan karɓi tsakanin Naira 120,000 zuwa 150,000 bayan an cire musu ƙwayoyin. Hukumar ta ce ta fara wayar da kai a makarantu da al'ummomi domin faɗakar da mata kan illolin waɗannan ɗabi'a, tare da kare su daga duk wani nau'in cin zarafi. A cewar Dong, hukumar na shirin ganawa da shugaban Jami'ar Jos kan batun, kuma tuni ta tattauna da shugabannin Kwalejin Fasaha ta Barkin Ladi, Kwalejin Ilimi ta Gindiri da kuma Jami'ar Ilimi ta Pankshin. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.